Na ga muleka asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda a wani labari da ya karaɗe dandalin sada zumunta an zargi wani fusataccen magidanci da sakin matarsa mai juna biyu har saki huɗu, kuma a harabar ɗakin haihuwa na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a ranar Talatar wannan mako da muke ciki. A bayanan da aka yada a dandalin sada zumunta, an ce jami'ar asibitin ce ta ce da shi mijin matar cewa matarsa ba za ta iya haihuwa ba, a don haka likitoci sun ce har sai an yi mata tiyata, wato CS. A nan ne aka ce magidancin ya fusata ya kuma taɓe baki da cewa cap, wallahi ba zai iya biyan kuɗin CS ba domin sun yi masa yawa. Kafin daga bisani aka ce ya juya ga mahaifiyar matar tasa, inda ya ce ya ma sake ta saki uku. An ce jin hakan ke da wuya, 'yan uwan matar tasa mai tsohon juna biyu suka fara salati da salallami tare da tana masa da cewa ai ka taɓa yin saki ɗaya a baya. To a nan aka ce sai ya taɓe baki ya ce eh, ta je to wannan na huɗu ne duka ta haɗa. Daga nan aka ce ya shuri takalmansa ya yi tafiyarsa, ya bar 'yan uwan tsohuwar matar tasa suna ta kukan takaici har da hawaye. To ganin wannan labari a dandalin sada zumunta a shafin wata Aisha Mahmud ya sanya na ziyarci sashen karɓar haihuwa na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano domin tabbatar da sahihancin labarin ko kuma akasin hakan. Sai dai kash, ban tarar da mai jego ba domin an sallame ta, amma dai shaidun gani da ido sun warware zare da abawa da cewa sunan wannan mai jego Bilkisu Muhammad, kuma 'yar asalin garin Gunduwawa ce. Shi kuma mijin nata sun ji ana kiransa da suna Ofisa, wanda ta yiwu jami'in ɗan sanda ne, in kuwa haka ne a ce ai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Hakanan a yayin ganawar mu da ɗaya daga cikin shaidun gani da ido mai suna Maryam Lawan, ta ce tsakar dare a ranar Talata suka iso asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano daga asibitin Sir Muhammadu Sanusi, inda a can ne ta haihu da jaririyarsu, wanda aka iso da ita asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sashen baiwa jarirai kulawa ta musamman, wato Special Baby Care Unit. Ta ce tun da suka iso cikin daren nan yake tayo matar tasa Bilkisu da iyayenta faɗa.
Abin da ya faru gare ta gaskiya, ta haihu ne sun kawo bebi nan.
A ina ta haihu?
A Sassunusi. Sai suka zo nan asibitin sun kawo bebi ba lafiya. Misalin ƙarfe 1 to mun tsinci dai yana mata rashin mutunci haka. Ita dai yarinya ba ta magana, sai dai ta yi shiru da bakinta. Abin da take yi kenan.
Menene ya fusata shi duk irin waɗannan magana?
Wallahi ba mu san menene ya fusata shi ba. Duk zuwansa, shigarsa da fitowarsa rashin mutunci, zagin iyayenta. Ba mu san me suka yi mai ba.
Ku a lokacin kuna ɗakin ne?
Lokacin muna ɗakin, yana zuwa yana kai kawo, har likitocin ma suke mai magana in zai shigo ya ajiye sandansa daga baya, sai ya ajiye.
To daga nan an ce ya sake ta.
Eh, daga nan ya sake ta. Dawowarsa na ƙarshe sun je an yi gwaje-gwaje, an ce za a sa mata jini, ba zai iya biyan wannan kuɗin jini 20,000 ba. Shi gaba ɗaya ma sai da ya ce duk kama da ita da 'yar su mutu ba zai biya ba.
Hakanan ita ma wata shaidar gani da ido a ɗakin kula da jarirai na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano mai suna Fatima ta ce Bilkisu Muhammad, wato mai jegon, ta faɗa mata cewa don a hanya da za su tsallako titi ya so ya riƙe hannun mahaifiyarta domin ya tsallakar da ita, amma ta ƙi yarda. Ta ce tun daga nan ya fara fusata.
Eh, ba ta magana, duk abin da take ta haƙuri.
Kamar jami'an tsaro fa na asibiti ba su kawo masa ɗauki ba a hana shi?
A lokacin da yake rubuta takardar dai a kusa da bebin da ya ce zai ɗauki yarinya ya kai ta Zamfara, in ya so in ta mutu a hanya sai ya wullar da ita. Suna da haka sai su kuma suka ƙwace takardar da ya mata sakin. Yana fitowa waje sai ya ɗebo kayanta ya watsar da su, da ita da bebin duk ba ma ya san su, ya haƙura da su. Ita kuma yarinya zai kai ta Zamfara.
Aka ce akwai tunanin za a ƙara wa ita uwar jaririyar jini misali, ko an ce da shi ije ya siyo ko wani kofi ko menene, wannan ya fusata shi ija haushi.
An ce za a ƙara mata jini, har ma an je an yi test, ₦20,000 ne kuɗin da za a ƙara mata jinin. To kuma da za a ƙara jinin dai daga baya hannunta ma har ta karkare, ba ma ta iya taɓa abu da shi, ba ta danna saboda jinin ta an ce ya riga da yayi ƙasa. Sai ce to ba a haka ba zai iya biyan kuɗi, wa'annan mutsiyatan iyayenta su je su biya mata wa'annan kuɗi da aka ce za su ƙara mata jinin. Da mahaifinta ya zo, ga kuɗin da ya zo da su a hannunsa, za a iya taimaka masa a sallame su, tunda baya son kuɗin su daɗa ci gaba, tunda ci ya riga ya tafi, kwanan shi 3 bai dawo ba.
Mahaifinta da shi ya biya kuɗi?
Eh, mahaifinta ya zo da kuɗi ne, ba za su isa ba. Abinda aka ba su kuɗin wa'anda aka ce za a sallame su ₦40,000 ne har da wani abu za su ba da kuɗin. To kuɗin shi kuma a hannunsa 20,000 ne, babu kuɗin a hannunsa.
Kana wata mata a ɗakin baiwa jarirai kulawa ta musamman na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano Ta ce gab da zai yi sakin akwai kofin da aka ce ya siyo domin tatso mama da za a riƙa baiwa jaririyar. Daga nan ne kuma ya hasala ya fara faɗa kafin daga bisani ofisa ya ce ya yi saki.
An ce iso irin abin cup ɗin nan ne, ya je ya siyo babba. To babban nan sai aka ga kamar ba shi ba.
Shi me ake da kofin?
Ana zuba nono in baby ba zai iya kama nono ba, kofin zai haɗa irin a zuƙo, a sa irin abun pumping a zuƙa ɗin nan ya sa. To ana ganin kamar wannan tunanin an je an siyo babba wanda ba shi ake so ba. Aka fito wata ma'aikaciya ta mai magana cewa ba fa irin wannan ba ne, a siyo ƙarami. To wannan sai ya fara maganganu, yana ti shi ya gaji, shi dama wannan asibitin haka yake, waye waye da sauransu. Shine abin da ake tunanin kamar ya fusata shi.
To daga nan sai ya saki?
Eh, daga nan sai ya rubuta ya fita kawai, sai ya rubuta takarda ya ce ya sake ta saki ɗaya. Saki ɗaya ne, ba saki uku kamar yadda ake faɗa ba. Dama kuma sun ce an yi saki ɗaya a baya, to yanzu ya ƙara ɗaya. So haka dai an samu an sallami mara lafiyan mata tafi gida, alhamdulillah, bebinta kuma lafiya yanzu.
Mun yi ƙoƙarin sanin lambar wayar mai jego wato Bilkisu Muhammad ko shi ofisa wato tsohon mijin nata, amma dai bai yiwu ba daga hukumomin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Sai dai a yayin ganawar mu da Hauwa Inuwa Dutse, wato jami'ar hulɗa da jama'a na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ta musanta cewa a asibitin ita mai jego Bilkisu Muhammad ta haihu.
To gaskiya dai da muka yi bincike, ba a nan asibitin ta haihu ba. Ta haihu a wani asibitin ne, I can't remember sunan asibitin, amma dai a cikin Kano. So sai aka yi transferring ɗinsu saboda bebin su ba shi da lafiya, a kashi SCBU, Special Care Baby Unit na asibiti, don a ɗan ci gaba da kula da shi. So kuma sai muka rinka jin labari a social media ana cewa asibitin Malam, gaskiya ba asibitin Malam ta haihu ba matan nan.
To kamar menene ya fusata shi aka ce har yayi wannan saki?
To from investigations ɗinmu kamar mun gano cewa bebin aka buƙaci a sewa bebin irin akwai kofi da ake tatsan nono a bawa baby, tunda ba a son using feeding bottle, so ake dan ba su da cokali. So wannan dan kofin dan ƙararrami ne aka gaya mishi ya je ya siyo, amma babban size. So kuma mu ƙaramin size ake so, aka ce ai ba wannan ake so ba, ƙarami ake so. So daga nan sai ya fusata, sai yake ta abin da dai bai kamata ba, ya ta abubuwan dai da ya yi. To ba mu sani ba, maybe dama da fushin shi ya shigo asibiti ya zo ya sauke a nan ko so yake ya huce, Allah masani. So daga nan kuma aka ce da ya gama har ma gazarsa, ya gama abin da zai yi dai, kuma sai ce ya sake ta.
Hukumar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ta ce ga alama da fushinsa ya shigo asibitin har ma wannan al'amari ya faru.
Da ita kanta da uwar ya sake ta kuma ya bar musu ma bebin. So sai uban mai jegon ne ya zo ya yi payment, shi ma gaskiya ba wai duka yi ba, ya ɗan yi ɗan part payment. So ragowar asibiti ta ga haka sai ta ce kawai an yafe mata.
Shaidun gani da ido sun ce Bilkisu Muhammad ta faɗa musu cewa tsohon mijin nata baya shaye-shayen kayan maye, wato a lokacin da aka fara gindaya ayar tambaya cewa ko ɗan shaye-shaye ne. Wasu dai sun fara tunanin faɗan da ofisa ya yi ta yi na da nasaba da ko baya son haihuwar, domin dama wannan ita ce haihuwar Bilkisu ta farko kuma a aurenta na biyu, tun bayan aurenta na farko na tsawon shekara kusan 8 babu haihuwa. Daga nan kuma Allah ya haɗa ta da ofisa suka yi aure, har kuma aka samu wannan juna biyu da aka haifi jaririya. To a nan dai akwai bayin Allah da suka buƙaci mu lalubo Bilkisu Muhammad domin sun tausaya mata kuma suna son su taimaka mata. A don haka idan Bilkisu ta ji sai ta zo nan Rahama Rediyo teburin ku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari domin samun ƙarin bayani. Miji da mata dai tamkar fura da nono suke, ta inda martabar ɗaya ke tattare da ɗayan.